Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake dawowa cikin wannan channel na mai albarka, wato Allahumma Technology. So yan uwa, a yau in Allah ya so ya yarda ina so zan nuna muku wani hanya da za ka iya kiran yan uwanka idan sun kai daga mutum uku zuwa huɗu, ko sun kai su biyar, ko dai ma dai sun kai adadin nawa, amma ban san iya adadin nawa aka ƙayyade za ka iya kira ba, amma ni dai na san za ka iya kiran daga mutum biyu zuwa uku, huɗu, biyar haka ina sa ran. Yauwa, so kada ku ji na ce mutum ya kira kamar wajen mutum 10 in kasance abin bai yi ba kuma ya zo ya ce na gaya mashi wani wannan. So kamar da kuke gani a screen ɗin wayan nan, an rubuta wato conference, kuma in kun yo ƙasa za ku gani ga alamun wato wani kira nan, za ku ga har guda ɗaya ɗaya har guda huɗu. So wannan abin da kuke gani kamar da kuka haka, to nan a zuwan kamar da kuka gani haka na yi muku, to shine dai abin da a taƙaice za mu wannan. So amma da Allah yan uwa, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka, muna roƙon ku alfarma da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, kuma ku yi liking, ku yi mana comment, kuma za ku iya yin share domin yan uwa su amfana. A taƙaice bara mu je cikin bidiyon. So abin da nake magana a yau ɗin shine, yan uwa, ya kasance yanzu, ko kuma in ce yanzu wani lokaci ne da Allah ya kawo mu wanda za ka ga kowa ya tafi neman abincinsa. Za ka ga mutum yana nesa da ɗan uwan shi, kuma za ka ga ba wani abin hannu yake da shi ba, kuma za ka ga ɗan uwan nan nashi nesa yake da shi. To kuma idan har Allah ya sanya kai ka kasance mutum ne mai son ziyara, za kana so ka je, amma kuma Allah bai nufa ba ka riƙa zuwa can ɗin. Saboda yanayin rayuwa, kai ba wani abu kake da shi a hannu ba ko kuma wani abu makamancin haka dai. So amma kuma yanzu da Allah ya sanya ilimi ya yawaita, za ka ga ga wayoyin hannu nan da sauransu. To ta hanyar wannan wayan da kake gani insha Allahu. So idan wannan 'yan uwan naka da kuke nesa da juna in sun kai kamar daga mutum biyu zuwa uku, huɗu haka, biyar ma ina sa ran insha Allah. To zan nuna maka hanyar da za ka kira su ku yi hira, kowa ya ji kowa. Zai iya kasancewa kamar a ce ga ka ga su ne, sai dai bambancin ba kwa ganin juna, amma kuma duk in ɗaya magana ɗaya yana ji. Yauwa, misali a ce kana da 'yan uwa a Katsina, Kano, Sokoto, Zamfara, kun gane, kamar Kaduna, Abuja, kun ga na lissafa kamar wajen gari shida ko? Yauwa, so yauwa, to kai duk da kai na bakwai kenan. So wannan mutum shidan in Allah ya so da yau zan nuna maka hanyar da za ka iya kiransu da ku gaisa a lokaci guda insha Allahu, kowa ya ji kowa. Ka ga duk za ka samu ladansu kenan. Ok, so yanzu a taƙaice bara mu je in nuna muku yanda ake abun. Yanzu abin da ake buƙata kafin ka yi wannan kiran ba wai wani buƙatan data ko na wannan, abin da ake so kawai shine ya kasance, tunda ya danganta da irin mutanen da za ka kira. Zai iya kasancewa mutum biyu ne ko uku ko wannan, so kuma ya danganta da yanayin yadda layinka suke ja maka kati. So amma da buƙatuwar ka ɗan nemi wadataccen kati, ka ɗan samu recharge card mai ɗan yawa ka ɗan sanya a wayan naka. Yauwa, kamar yadda na faɗa a baya, ya danganta da irin adadin mutanen da kake buƙata ka kira. Ok, so kai tsaye bara kana cika ku da surutu, bara na je na nuna muku. So sai ka zo nan dialer ɗinka. So yanzu mun shiga dialer ɗinmu, wato gurin inda za mu sanya lambobi. A taƙaice yanzu kun ga dare yayi, gaskiya ba zan kira wani ba tunda dai bidiyo nake yi ko ba gaskiya ba. Yanzu dare yayi, lokacin hutawa ne, wani yana can yana wani ɗin shi. So yanzu kai tsaye bara na nuna muku, zan kira kamfani, wato zan kira kamfani shi na layin nawa da shi zan nuna muku. Kun gane? Ok. Abin da ake buƙata yanzu kamar yadda kuka gani, idan misalin kamar wannan lambobin da kuke gani, za ka iya taɓa lamba ɗaya ka kira su, ko kuma idan kana da lamban aka misali sai ka sanya ko nawa ne sai ka kira. Kun gane? So yanzu ni zan yi muku misali ne, zan kira kamfanin line MTN, kun gane? Kun ga na sanya shi, wannan shine call center kenan da kuke kiransa. Na danna kira. So kamar da kuka gani yanzu na danna kira ya tafi. Kun gane? Yanzu kun ga na danna kira ko? So yanzu misali a ce ka kira mutum na farko, kun gane? Ta yaya za ka kira mutum na biyu? So idan kana buƙata, idan kamar lambobin suna gurin dialer ɗinka, irin wajen call history kenan, nan ne call history. Kun gane? Bara mu koma baya. Idan kuma babu lambobin da za ka kira a call history, kun gane? Babu lambobin za ka kira a call history, sai ka zo gurin contact ɗinka, sai ka danna nan contact. Sai ka zaɓi kowace namba kake so ka kira, kun gane, sai ka kira. So.
Yanzu tunda lambobin kawai kamfani ne zan kira, zan nuna muku ne kai tsaye. So sai ka yi adding number, za ka danna nan ko ka gurin nan biyu, duk inda ka danna yayi. So sai ka bara in danna add call, kun gane? So bara in sake wannan, kun gane? Sai ka danna kira kawai. Kun gane? So ku kula da yanda na danna kira ɗin nan, ga wani kibiya nan inda aka rubuta merge, kun gane? Sai ka taɓa shi. Kun gane? Yauwa, masha Allah. Yanzu kun ga a nan ina ga kaman na haɗa kira guda biyu. Ta ya za ku gane kira biyu na haɗa? To nan inda aka sanya compress call, sai ka zo sai ka taɓa kibiya, ga ta nan. Kun ga kira biyu kenan. Kun gane? Kun ga kuma duk kun ji, kuna jin, kun ji muryoyinsu? Kun ji? Ok, so idan kaman za ka ƙara wani sai ka zo ka taɓa. Kun gane? In ka taɓa kamar haka sai ka ƙara adding ɗin number. Kun gane? Sai ka kira, ku kula, sai ku ɗan saurara. Ok, so ta ya za ka gane mutanen nan sun hau? Sai ka zo gurin kibiyan nan inda wannan, sai ka taɓa haka. Kun ga mutum uku kenan. So kamar yadda kuka ga na yi maku a haka ɗin nan, so kuma hakan za ku bi, ko mutum nawa za ku kira, za ku kira. So na san yanzu kuma wani zai ce to ni kuma da nake da waya keypad ta ya zan yi fa? Ok, so yanzu tun da na nuna muku ta wannan hanya, wanda yake da Android, just bara na katse kiran sai na nuna muku yanda ake yi a keypad. Kun gane? Ok. So yanzu ‘yan uwa na katse kiran. Kun gane? Yanzu ina so zan nuna ma muku ma'ana wanda yake da waya keypad. Kin gane? Kamar irin ƴar ƙaramin waya haka wadda take keypad ce. To ta ya zai yi wannan abun? Bara na nuna muku hanyar da za ku yi. Kamar misalin wanda yake da keypad. Ku gafarce ni, ina ɗan neman, zan shiga camera nan sai na nuna muku. Ina ma camera yake? So ku yi haƙuri, ina ɗan neman ta. Ok. So kamar yadda, ok, yanzu na shiga camera. Kun gani kamar yadda kuke gani haka. Kun gane? Yanzu wannan keypad ce da kuke gani. Ok, so yadda za a yi, idan kana so ka yi wannan sai ka zo haka, sai mu danna number 1. Kun gane? Sai mu sa haka. Wannan number da kuke gani na kira, wato shi na call center ne wa MTN. Ok, number kamfani ne, sai ka danna kira. Sai ka zaɓi line da kake so. Kun gane? In ka danna kira, kun gani yanzu na danna kira ya tafi guda ɗaya. Kun gani? Ok, so sai ka zo sai ka ƙara adding ɗin wata number. Misali sai ka danna number 1, sai ka zo ka danna number, sai ka zo ka danna 0. Ok, so sai kuma ka zo ka danna kira. So kun ga kira biyu ya hau kenan. Ku kula ga H can a left, a kuma dama. So ku yi haƙuri, kira ɗaya ya katse. Bara na sake maimaitawa. Ok. So kira biyu sai ka shiga haka, sai ka taho nan, sai ka shiga haka. So ku yi haƙuri, na haɗa amma kuma ban san aka yake katsewa ba wallahi. Kira ɗaya ne yake katsewa. Ok, bara na sake maimaita. Ok. So sai ka danna wannan, sai ka zo haka, sai ka conference. Kun ga yanzu kiran gashi nan ya haɗu. Kun gan shi guda biyu ga customer care, kun gan shi nan CUS, ma'ana wato customer care, ga su nan na haɗa su. Bara in yi hands free ku ji. Kun ji? Ok. So ƴan uwa, wannan shine hanyar da za ku bi ku kira ƴan uwanku a duk inda suke insha Allah.